Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'ad. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta mai tarin albarka, Africa TV 3, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da saduwa a wannan shiri namu na ku guji dukkan wani zunubi da zai iya gadar muku da fishin Allah subhanahu wa ta'ala. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala yakan yi fishi ga ɗan adam akan ɗan adam idan ya zakkewa wani abin da ya hana shi. Insha Allahu yau za mu tattauna akan wani babban zunubi da ya kamata kowane ɗan adam ya guje shi. Wannan zunubi kuwa shine zunubi da Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada cewa lalle bai gafarta shi. Bai gafarta shi sai lalle in mutum ya tuba. Amma haka kawai Allah subhanahu wa ta'ala bai gafarta wannan zunubi. Wannan zunubi shine shirka. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani a wurare da dama, lallai Allah maɗaukakin sarki bai gafarta wanda ya yi shirka ya yi tarayya da shi, amma kuma yana gafartawa abin da yake koma bayan shirka. A wani wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalinmu da faɗin cewa lalle shirka ko kuma tarayya da Allah subhanahu wa ta'ala babban zalunci ne, domin zalunci shine mutum ya sanya abu ba a inda ya dace ba. Lokacin da mutum ya ɗauki bautar Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta a wani wuri daban ba inda ta dace ba, to lalle ya yi babban zalunci. Don haka ‘yan uwa a musulunci, mu guji shirka, mu guji haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani cikin dukkan bauta da muke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalinmu sau da dama dangane da abin da ya shafi shirka, dangane da abin da ya shafi tarayya da Allah subhanahu wa ta'ala cikin ibadu, tarayya da Allah subhanahu wa ta'ala cikin bauta. Ma'ana ka haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani a cikin bauta, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan haka, bal ya ja kunne akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisin da ya rawaito shi daga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Ana aghna shuraka'i bi shirkihim", lalle ni na wadatu da shirkan masu yin shirka. "Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu." Dukkan wanda ya aikata wani abu wanda wannan aikin da ya aikata ya haɗa ni tare da wani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce haɗa ni tare da wani a cikin wannan aikin, ya min kishiya, to lallai fa na ƙyale shi ya je ya gun wanda ya haɗa ni da shi ya ba shi lada. To kaga ko babu wanda yake iya biyan ɗan adam wata ibada da yi in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, matuƙar a ranar tashin alkiyama ne. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da mu, yake ce mana mu guji waɗansu manya-manyan zunubai guda bakwai waɗanda suke halakar da ɗan adam. Daga cikin waɗannan zunubai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko al-ishraku billah, shine mutum ya haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani cikin bauta. Haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani cikin bauta, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnenmu a kan shi, ya hana mu yin haka, ya gwada mana cewa lallai wannan abu abu ne mai girma wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai gafarta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce al-ishraku billah, sai ya ce wa uququl walidain, sannan kuma da fusatar da ko kuma ƙin bin tarbiyyar iyaye, fusatar da iyaye dangane da abin da ya shafi yi musu ladabi. Kamar yadda na gaya mana 'yan uwa, mu guji haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani cikin bauta, domin kuwa In muna so mu rabauta da dukkan aiki da muka aikata na lada, to ya zanto cewa mun tsantsanta ibadar mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba mu haɗa shi da wani ba. Domin lokacin da muka haɗa Allah subhanahu wa ta'ala, lokacin da ka haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani cikin bauta, to kamar ka rusa duk wani aikin da ka aikata, domin babu tauhidi a ciki. Rashin tauhidi kuwa yana kawo rushewan ayyuka gaba ɗaya. Da haka nake jan hankalinmu mu guji wannan bijimin laifi da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsoratar da mu akan shi, ya zaburar da mu, ya gwada mana cewa laifi ne da bai gafarta shi, bai gafarta shi. Saboda haka mu guje shi, mu guje shi, mu guje shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon guje masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ainihin bauta masa shi shi kadai ba tare da mun haɗa shi da wani ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.